رمضان يا شهر الهدى والنور والبركات، كم نحن فيك بحاجة لتراحم وعظات.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da kina Gwamnati Mali a garin Maiduguri. Yau yammacin Laraba, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, da kuma shine ya zo ne da 14 ga watan uku, miladiya ta 2021. Wannan shine majalisinmu na farko na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, kuma shine farkon tafsir za mu farko insha Allah ta'ala. Da ya kwana za mu fara daga farkon Suratul Fatiha ne, Allah ya yarda. Fatan mu Allah mana tsawon rai da wata ran za mu ga mun je min jannati wan nas. Allah ya sa muna cikin wanda za mu yi dace, kuma Allah ya sa mu fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Sannan Allah mu sarki ya sa mu yi dace da faɗin daidai da kuma aikata daidai, ya sa abin da za mu karanta ya zama hujja ce da za ta samu mana tsira gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya saukar da wani littafi na Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Wanda ya sa galibi za a tarar da akan yi tafsirai a masallatai daban-daban domin tunatar da al'umma matsayi da darajar shi wannan littafin da ke hannun mu. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisi ya tabbata, Malaika Jibril alaihi salatu wassalam yakan zo ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su yi mudarasa Alƙur'ani mai girma a kowace shekara a cikin Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta ayoyin da yake buƙatar malaika Jibril ya fassara masa, shi kuma malaika Jibril sai ya fassara masa. Sannan wannan yana faruwa a kowace shekara su ɗaya, amma shekarar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai rasu zai koma ga Allah, wannan ya faru har sau biyu. Wannan yasa manzo Allah ya ce to da haka na gane cewa ajalina ya kusa. Dan haka Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani, duk abin da ya gani cikin Qur'ani tun daga farkon Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshe min aljinnati wan nas, gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ne saukar da shi. Ibn Kathir alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa, tafsirin Qur'an azim, a juz'in sa na fari shafi na 12, yake cewa wani littafin Alqur'ani mai girma da ke hannunmu yana da adadin ayoyi da malamai suka yi saɓani gwargwadon ƙira'o'i da aka samu daban-daban. Wasu suka ce Alqur'ani mai girma an kaɗa ko daga Bismillahir rahmanir rahim har zuwa min aljinnati wan nas, wasu suka ce na da harufa 6204, wasu kuma suka ce a 6014 ne. Wasu malaman Qur'ani kuma suka ce 6214 ne, wasu kuma suka ce da 19 ne, wasu kuma suka ce 6225 ne, wasu kuma suka ce akwai harafi ɗaya ne kawo, shi ne 6226. Wasu kuma suka ce a tazarar da ke tsakanin wannan magana ta biyar da magana ta shida harafi 10 ne ya karu, kenan adadin haruffan da ke adadin ayoyin da suke cikin Alƙur'ani mai girma, adadin ayoyi 6236. Sannan an samu kusan kalailance magana kan cewa adadin surori da ke cikin Alƙur'ani mai girma shine abin da galibi yake hannun kowa, shine surori guda 114 ne. In ka ɗauko daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida har zuwa Nasi, zaka tarar da in ka lissafa zaka samu surori ɗaiɗaiku, surori guda 114 Allah ya cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan akwai malamai da suka bi diddigin adadin haruffa da ke cikin Qur'ani, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun. Adadin haruffan da ke cikin malamai suka ce 321,180 ne. Wasu kuma suka ce a haruffan da ke cikin Alƙur'ani kenan harafi ɗai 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 suka ce 323,015 ne. Wannan shi ne abin da aka samu malamai sun tattara game da abin da ya shafi ayoyin Qur'ani da kuma haruffan da ke cikin Qur'ani da kuma surori da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Imam Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an yayi magana, ya kawo maganan Abul Ma'ali Wanda ɗaya daga cikin malamai da suka rayu ƙarƙashin mazhabar Shafi'iyya. Abul Ma'ali yana daga cikin manya-manyan malaman da aka tarihin duniya wanda sun kai matuƙa sosai wajen sanin sirrin Alƙur'ani mai girma. Idan aka ce maka kowane abu za ka sana da makanikinsa, yanzu waya za ka samu tana da makanikinta, mashin yana da makanikinsa. To irin wayannan malaman kamar su shi Abul Ma'ali yana daga cikin malaman da sun yi wa Qur'ani kanikanci, sun yi diddigin Qur'ani, sun masa kusan cewa iya abin da Allah madaukakin sarki nuna musu. Sannan malami ne ƙwararre a babin fiqh da babin usul, sannan gashi ya ƙware a babin hadisi. Ya rasu shekara ta 493 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kawo kan shekara 800 yanzu na mutuwarsa. Kamar yadda Ibn Kasir, Imam Zahabi ya kara cikin tarihin sa cikin Siyar A'lam an-Nubala a juzi na 14 shafi 219 har zuwa shafi 220. Shi wannan muhimmi malami yake cewa da ya tsaya ya kalla Alƙur'ani mai girma daga farkon Bakara har zuwa Nasi, ya ce babu wani littafi da yake da tarin abubuwa na musamman irin Qur'ani, babu shi. In ka duba Taura, ka duba Injila, ka duba Zabura, kenan Bible, Old Testament da New Testament duka, babu littafin da ya tara abubuwa na musamman daban irin Alƙur'ani mai girma. Yace shine kaɗai littafin da aka samu a cikin littafin da Allah madaukakin sarki ya saukar wa annabawan da suka zo tun daga annabi Adam har zuwa annabi Muhammad, shine kaɗai littafi da Allah ya masa sunaye daban-daban har guda kusan guda 55 ba. Sunan Qur'ani ɗai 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 har guda 55. Duk da ma malamai suka ce wani sunan bayan suna ne kuma sifa ne na Qur'ani. Wannan zai fito maka fili da abin da za mu ji bayanansa insha Allah ta'ala idan muka shiga tafsirin ayoyin Alqur'ani mai girma, wajen zaka san cewa ga saƙon da Qur'ani yake so isar ma. A cikin Qur'ani da za mu karanta, za mu ji ma'anan ayoyinsa, za mu tafsirinsa, za a gane cewa akwai ilimi kaza da Qur'ani ya amsa sunansa kuma ga shi karatun mun samu. Sannan akwai darasi kaza da Qur'ani ya yi magana cewa wannan ma sunansa ne, kuma sannan ga shi nan mun samu a cikin karatukan mu ne da gobe da za mu samu. Abu na farko, malamai suka ce a sunan da Allah madaukakin sarki ya fara kiran Alƙur'ani mai girma da shi cikin Qur'ani bayan abin da muke kanta na Qur'an, Qur'an, Qur'an. Idan muka zo tafsirin suratul Fatiha, za mu yi magana dalla dalla akan me ake cewa Qur'ani, ta ina aka samu sunan Qur'ani da muke cewa Alƙur'ani, Alƙur'ani, sannan aka ce masa mushaf, ta ina aka samu sunan mushafi da ake cewa Qur'ani mushafi. An gane, za mu zo mu ji lokacin da za mu shiga cikin suratul Fatiha da ikon Allah. Wannan littafin Allah madaukakin sarki cikin Qur'ani ya kira shi da suna littafi, kitab. Idan aka ce abu kitab, shi ne abin da rubuta shi aka yi, an rubuce shi ne. Kenan wasu ne suka ɗauki mai rubuta shi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, mala'iku sun rubuce shi, sun saukar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya. Sannan kuma an saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sa an dinga rubuta Alqur'ani mai girma. Inda ba da haka ba, da za a zo a waye gari Qur'an nan babu da shi yanzu a hannun mu. Inda ce kullum sai iya a kayayyaki, za a samu lokacin da babu shi. To Allah ya kira shi da suna abin da yake rubutacce, sannan kuma bayaninsa a fili yake karara a bayyane, kamar da Allah ya faɗa farkon suratul Furqan, alif lam mim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Furqan hamim.
حميم والكتاب المبين.
Kaga a farkon suratul Dukhan, aya ta farko, Allah madaukakin sarki sai ya ce hamim. Allah sai ya ce wal kitab. Allah ya ce ni da kaina ubangijin Alqur'ani wanda na saukar da shi Alqur'ani, Allah ya ce ina rantsuwa da shi wannan littafin, shi littafin alkitab shi wanda aka rubuta shi. Ina rantsuwa, girman Qur'ani yasa Ubangiji har ya rantse da shi. Idan abu bai kai matsayin da zai ɗau hankali ko kuma yana da wasu tarin ilimin ciki ba, ba za ka samu Allah ya rantse da shi ba. Amma saboda ilimin muka da tarin alkhairai da wa'azuzzuka da darussa da ke cikin Qur'ani, sai Allah ya rantse da shi. Allah ya ce wal kitab. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan littafin da ke hannun Qur'ani al-mubin, wanda Allah ya ce bayanin sa fili yake, daki daki, filla filla, a bayyane, babu wani abin da za ka karanta ya shige maka duhu, sai dai idan kwakwalwarka ce a cikin duhu. Allah ya ce bayanin Qur'ani daki daki yake, filla yake a fili. Kaga daga nan aka samu kenan akwai sunan Qur'ani kitab mubin. Sannan Allah madaukakin sarki ya kira shi da suna Qur'ani.
Kuma sannan ya kira shi da suna Karim, Qur'ani ne kuma mai daraja, mai karamci. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Waqi'a aya ta 77, innahu laqur'anun karim.
إنه لقرآن كريم لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Kaga a cikin suratul Waqi'a aya ta 77 Allah ya ce innahu, lalle fa ku sani cewa ya ku musulmai, wannan abin da ke hannunku na Qur'ani abin karantawa ne. Da aka ce Qur'an daga qara'a ya qara'u Qur'anin ne, qara'a ya karanta, ya qara'u yana karantawa, Qur'ani sai a ce abin karatu. Allah ya ce lalle Qur'anin da ke hannunku, wannan abin da kuke gani na Qur'ani, Allah ya ce lalle abin karantawa ne, ba wai kaɗai yin abin da ka sani na karantawa kamar newspaper, kamar Daily Trust, kamar Vanguard, a'a, Allah ya ce karimu, mai girma ne, mai daraja ne, mai karamci ne, saboda zancen Allah ne. Allah ya sa mu gane. Sannan Allah madaukakin sarki ya kira Alƙur'ani da suna kalam, zancen Allah ne da kansa.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله.
Allah cikin suratul Tauba aya ta 6 Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka. Allah ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan aka samu wani cikin mushrikai, kafiran garin Makka, ya nemi maƙwabtaka da kai, ya baro garinsa, ya baro anguwarsu, ya baro gidansa, ya zo ya ce yana so ya zauna da kai a garin Madina, a masallacinka, a gidanka, yana so ya makwabce ka. Allah ya ce fa ajiru, to ka ba shi dama ya zauna da kai ya makwabce ka. Kafiri ko da baya sallah, mushriki, wa in ahadun minal mushrikina, mushriki ba mai cewa Lata Allah ne, Uzza Allah ne, gunki Allah ne. Amma Allah ya ce idan ya so ya makwabce ka, Allah ya ce ka ba shi dama ya makwabce ka. Duk mutumin da yake jin ka daga nesa ba lalle ya gane kai waye ba sai ya zo kusa da kai. Da haka yana jin zancen Allah daga nesa, ba shi dama ya zo kusa da kai ya makwabce ka, hatta yasma kalam Allah, har a samu lokacin da zai ji Qur'ani da kake karantawa maganar Allah ce, zancen Allah ne, zai gane cewa wannan ba zancen mutum ba ne. Idan zancen mutum ne ba a sa tsara shi da tsarin da Ubangiji ya masa ba. Sannan duk mutumin da yake karanta Qur'ani zai gane cewa wannan Qur'ani haske ne shi. Allah madaukakin sarki ya saukar da shi da haske, sannan haskakawa al'umma yake yi. Yana nuna mutane duhun kafirci, ya zo da hasken da zai yaye duhun kafirci a ga hasken musulunci.
وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Kaga cikin suratul Nisa aya ta 174 Allah ya ce ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Allah ya ce hakika ya ku mutane, hakika fa tabbas wata hujja ta zo muku daga wajen Ubangijinku, wa anzalna ilaykum. Allah ya ce kuma tabbas mun saukan muku. Wanda yake tabbatar maka Qur'ani saukar da shi aka yi daga sama. Mun saukan muku, kamar ka tambayi Allah me muka me Allah me ka saukan mana, sai Allah ya ce nuran, Qur'anin nan haske ne, haske muka saukan muku wanda zai bayyana maka wannan halali ne, wannan haramun ne, wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, wannan ayi, wannan kar ayi. A lokacin kafin Qur'ani yanzu ba san cewa shan giya babu kyau ba, ba san cin mushi babu kyau ba, ba san zina babu kyau ba, ba san kaza babu kyau, amma da Qur'ani ya zo sai ya zo da hasken da ya fito da komai fili, aka gane wa'annan abubuwa ne masu kyau, wannan abubuwa ne mai kyau, hasken Qur'ani ne haska aka gane haka. Allah ya ce sannan nuran mubina, hasken Qur'ani a fili yake, babu wani nuku-nuku a cikinsa, babu wani rufa-rufa a cikinsa. Kowace magana za ka yi ka mata nuku-nuku, ka mata rufa-rufa, amma Qur'ani ƙarya kake. Allah ya ce haske ne a fili, kowa ya gani ya san haske ne daga Allah. Sannan duka mutumin da yake neman shiriya, yake neman jinkan Allah, to Qur'ani ya zo masa da shiriya, Qur'ani ya zo masa da rahama, kamar da Allah faɗa cikin suratul Yunus, ya ayyuhan nas qad ja'akum mau'izatun min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Wa shifaa'un. Kaga cikin suratul Yunus aya ta 57 sai Allah ya ce ya ayyuhan nas. Anan da yake a baya zaka zo wajen Allah ya ce ya ayyuhan ladina amanu, wanda ya shafi dokoki ake so a bawa iya mu'mini. Amma nan da yake abu ne ya shafi kowa da kowa, ya shafi wanda yake sallah, Da wanda baya sallah, da wanda yake bautar rana, da wanda yake bautar kai, da wanda bai ma da abun bauta. Allah sai ya cinikin goro, yayi babban shela. Allah ya ce ya ayyuhan nas, Allah ya ce ya ku dukkan mutanen duniya, da baki da fari da balarabe da bature da Afirka, qad ja'akum mau'izatun min rabbikum. Allah ya ce ku saurara ku ji, tabbas tabbas wani wa'azi, wani jan kunne, wani gargaɗi ya zo muku daga wajen Ubangiji. Bayan Qur'ani zai yi maka gargaɗi, ya gaya ma cewa abu kaza babu kyau, abu kaza idan ka ɗauki hanyar sa wuta zai kai ka, abu kaza ba inda zai kai illa haramci, abu kaza zai kai ga halaka. Allah ya ce bayan Qur'ani ya jama kunne maka wa'azi, wa shifa'un lima fi sudur. Qur'ani yana samar da waraka da ke cikin zukata. Shi yasa dukkan mutumin da yake da cutar munafurci ko ran shi yake shakka, akwai mutumin da zaka samu ya shiga musulunci amma yana da shakka shakka, wani kuma yana cikin addini kuma yana shakka shakka, wani kuma yana so ya shigo amma yana shakka. To idan ya ji ya karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi ko wata aya ko surori, zaka tarar da abin da zai karanta, abin da zai samu na sako zai tabbatar masa da cewa wannan Qur'anin maganar Allah ce, wannan saƙon daga Allah ne. Duk wata cuta da ke damunsa cikin zuciyarsa, duk wata cuta da ke damunsa a cikin ransa, duk wani shakka, Allah ya ce zai samu waraka daga wannan cutar. Sannan malamai suka ce har gangan jiki Qur'ani na magani. Shi yasa wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taba tafiya, suna tafiya sai suka tarar da wani sarki ya koran gadi shi da mutanensa. Sarki ya dan yana zango kawai sai kunama ta harbe shi. Da kunama ta harbe shi, wanda su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon lokaci sun nemi da ya ba su masauki, tunda su matafiya ne suna halin bulaguro, ya dan ba su abin da za su ci, ya dan ba su inda za su dan yada zango. Wannan sarkin da mutane suka yi da haka dai suka ƙi, sai suka fito bayan gari za su dan nemi da za su kwana. Ana cikin wannan zaman, su sabon maza Allah suna nan, su tawagan wannan sarkin da tawagan suna can gefe, ko sai kuna mata harbi wannan sarkin. Mutanen sa suka duba suka duba suka ba su da maganin da za su yi wa sarkin su bisa da kunama da ya harbe shi. Suka samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce da Allah sun ba akwai mai magani? Wani sahabi ya ce ga na iya magani. Sarkin mu ne kunama ya harbe shi. Ya ce to zan wa sarkin ku magani, amma akwai sharadi guda ɗaya. Ba zan masa magani ba sai idan mun yi ciniki da ku za ku bani garken tumakai. Sarki ya ce ya yadda zai bani garken tumaki. Wannan sabon manzo Allah ya zo ya ce a bashi ruwa. Wata ruwa ya sa hannun sai karanta masa suratul Fatiha ya shafa a wajen. Da shafawa sa ɗauke hannun sai da kasan an zara ga ya nemi dafin ya rasa. Kaga da Allah ya ce wa shifa'u, Qur'ani kenan magani da aka yana maganin cututtuka da ke cikin dan adam. Sai Allah ya ce wa hudan, Qur'ani duk wanda yake neman shiriya ya bi Allah ya samu tsira gobe kiyama, to Qur'ani yana shiryarwa zuwa ga shiriya. Sannan wa rahma, dukkan mutumin da yake neman jinkan Allah gobe kiyama Ubangiji ya tausaya masa, Allah madaukakin sarki ya agaza masa ya samu tsira gaban Allah bai shiga wuta ba, to ya bi karantar Qur'ani. Qur'ani ya zo da rahama, amma Allah ya ce lil mu'minin, mu'mini ne suke samun wannan rahama. Duk wani kafiri na kiyama ba zai samu rahamar Allah ba sai idan ya musulunta. Sannan Qur'ani duk lokacin da aka samu abubuwa sun rincaɓe, abubuwa sun haukace, abubuwa sun dunkule, Qur'ani ne kaɗai abin da yake rabe su. Idan aka
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Haka cikin suratul Furqan aya ta farko Allah ya ce tabaraka, tarin alkhairai sun tabbata, albarkatu sun yawaita, alkhairai sun yi yawa ga allazi nazzala al-furqan, ga wannan ubangijin da ya saukar da littafi mai rarrabe gaskiya da ƙarya, musulunci da kafirci, bata daga shiriya, mai kyau da mara kyau, haske da duhu. Allah ya ce to albarkatu alkhairai sun yawaita ga wannan Ubangiji ya saukar da wannan mai rarrabewa ga bawansa. Sannan Qur'ani yana samar wa ɗan adam lafiya, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Allah ya sake faɗin wannan a cikin suratul Isra ayat 80.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Kaga a nan a cikin suratul Isra sai Allah ya ce muna sassauƙarwa daga cikin Qur'ani, akwai wani sashin Qur'ani da muke sassauƙarwa wanda Allah ya ce wannan abin ma huwa shifa. Akwai ɓangaren Qur'anin da yana kasancewa magani ne ga cututtukan zuciya, magani ga cututtukan gangan jiki. Duk mutumin da aka masa wa'azi da Qur'ani, Ya ji Qur'ani bai ratsa zuciyarsa ba, aka masa wa'azi da ayoyin Qur'ani, ya ji Qur'ani bai shiryar da shi ba, jan kunnen Qur'ani bai maka amfani ba, to duk duniya ba abin da za a karantar da kai ya maka amfani, babu shi. Billahi azim. A ce an karanta ma Qur'ani baka ji tasirinsa ba, an karanta ma ayoyin Allah baka ji wa'azinsa ya ratsa zuciyarka ba, baka ji zuciyarka ta yi laushi ba, wa'azin Allah bai kama kwakwalwarka, bai kama zuciyarka, to waye sai ma wa'azi ka gani? Waye sai ma wa'azi kama zuciyarka? Shi yasa Allah ya kira shi da suna wa'azi a cikin suratul Nisa aya ta 57. Ya ayyuhan nas qad ja'akum
يا أيها الناس قد جاءكم موعظة وشفاء لما في الصدور.
Allah madaukin sarki ya ce ayyuhan nas qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Cikin suratul Yunus Allah yake cewa ya ku mutane, hakika lalle fa wani wa'azi, gargaɗi, jan kunne ya zo muku daga wajen Ubangijinku. Wannan shine Qur'ani da muke so mu fara fassarar sa, wa'azi ne. Wani lokaci idan muka shiga wata aya sai ka ji kamar zai tashin kiyama. Wani lokaci idan muka shiga wasu aya sai ka ji kamar ba wanda zai iya motsa ne saboda Allah zai yi ruwan ayoyi akan wuta. Wani lokaci kuma sai ka ji kamar ma ba a so ma a tashi saboda Allah zai fara magana akan aljanna. Shi yasa Allah yake cewa Qur'ani wa'azi ne, zai gatsa kuma zai hura. Sannan bayan nan waraka ne ga dukkan abin da yake cikin zuciya. Sannan Qur'ani sifarsa ta tara ko sunan shi na tara, Qur'ani babu wani zikiri da yake sama da Qur'ani.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah madauki sarki ya ce shi wannan Qur'ani fa da ake muku magana la dhikrun laka, abin ambato ne gare ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a gefe guda, wa liqaumik, kuma sannan Larabawa mutanenka su ma abin ambato ne gare su. Allah ya ce kowa ya saurara. Wa sawfa tusalun. Allah ya ce wallahi da kai ya Muhammad da su wannan tawagar mutane, Allah ya ce kowa sai mun tambaye shi akan Qur'ani. Da ya karanta ya karanta ya yi aiki da shi, Allah ya ce kowa sai mun tambaye shi. Sannan a cikin suratul Anbiya aya ta 50 Allah ya ce wa hada dhikrun
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Allah yake cewa wa hada dhikr, wannan Qur'ani fa abun ambato ne, ɗaukaka ne, wani abu ne mai girma mai daraja cikin abubuwan da za ku ambaci Allah da shi. Allah ya ce wanda wannan abun ambatan anzalnahu. Allah ya ce ba Muhammad ne kirkiro ba sallallahu alaihi wasallam, ba wani mala'ika ba ne kirkiro gaya masa, ba wani aljani ba ne ya faɗa masa. Allah ya ce anzalnahu, Allah ya ce mu muka saukar da shi. Ta yadda za ka tabbatar da babu kalma irin manzon Allah ya ƙara. Duk abin da aka gaya wa manzon Allah shi yake faɗa. Idan kana so ka gane wannan, idan za ka baka sako, idan na ba malamin sako na ce ka je ka ce wa wani ya baka littafi na, idan ya je me zai ce? In ji Adam ya ce ka bani littafi, za ka zai ce ba? Ai ba zai ce idan ka je ka ce, ka ce ai ba zai faɗa ba. Amma saboda Qur'ani ka tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya abin da aka bashi iya nan yake faɗi, bai kare bai rage, har ka ce ma sai ne faɗa. Kul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن
Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu.
قل هو الله أحد.
Qul a'udhu bi rabbil falaq.
قل أعوذ برب الفلق.
Qul a'udhu bi rabbin nas.
قل أعوذ برب الناس.
To kaga wannan duka kul ce ne ce ne ce ne ya Muhammad, ka ce din ma annabi ya faɗa. Wannan yake tabbatar maka manzo Allah bai ƙara ko harafi ɗaya ba. Inda manzo Allah zai ƙara harafi da zai cire ka ce din, inda zai rage harafi da ka ce din zai cire, amma har ka ce ma sai da manzo Allah ya ce ka ce. Nana Aisha ta ce da manzo Allah akwai ayar da zai ce shine aurensa da zai yi cikin suratul Ahzab.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها.
Kago ne ke tabbatar maka Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya ƙara a Qur'ani ko babu abin da ya rage. Iya yadda aka bashi, iya yadda ya sarki. Allah ka sa masa ladan sa mizanin sa. Qur'ani Allah ya kira shi da cewa abu ne maɗaukaki.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Cikin suratul Zukhruf aya ta 4 Allah ya ce wa inna lalle fa kusa da cewa shi wannan Alqur'ani fi ummil kitab, yana cikin uwan littafi lawil mahfuz. Mu a wajen mun ta Allah la aliyyu, abu ne madaukakin gaske littafin Qur'ani.
A wajen Allah littafin Qur'ani ba ƙaramin littafi ba ne. A nan ne dan adam sai yana ganin shi kan ba komai ba, amma a wajen Allah la aliyu, Allah ya ce abu ne mai girman gaske, hakimu, wanda yake cike yake da hikimomi. Idan Allah ya ɗauko aya, sai ga ƙarshen ayar ya dace da maganar farko. Idan Allah ya ɗauko bayani, sai ga ƙarshen ya dace da abin da ya ɗauko a bayani. Akwai hikima cikin abin da Allah ya tsara. Sannan Qur'ani gaba ɗaya sa hikima ne. Hikimar ma kuma yalwatacciya mai faɗi, kamar da Allah ya faɗa cikin
حميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Bushe kamar aya ta da hikmatun baligha.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Allah mafi sarki yake cewa hikmatun Qur'ani hikima ce baliga yalwatacciya. Duk duniya babu magana da zaka samu wadda take cike da hikima, cike da tsari, cike da azanzanci, wadda an bi bayananta daki-daki, an wa magana ta tsari. Yanzu misali idan ka ɗauko irin su suratul Nisa, ka zo yadda ƙarshen suke ƙarewa. Idan ka ɗauko suratul Taha, ga yadda ƙarshen suke ƙarewa. Ka ɗauko suratul Shu'ara, ka ga yadda Allah ke maimaita ayoyi a cikin su. Ka ɗauko cikin suratul Naml, ka ga yadda Allah ke maimaita wasu ayoyi. Ka ɗauko suratul A'la, ka ga yadda Ubangiji ke maimaita ƙarshen, ka ga yadda Allah yake cikewa. Shi yasa Allah ya ce hikmatun baligha. Allah ya ce kai Qur'anin nan fa hikima ce yalwatacciya a cikin sa. Idan ka tsaya ka kula za ka ga abin mamaki. Wallahi idan muka fara fassara suratul Fatiha kai za ka sha mamaki. Abin da yake cikin ta na hikimar Allah ya fi ƙarfin wani ɗan adam. Iya abin da za mu faɗa, iya abin da Allah ya ba mu dama ne kawai. Iya abin da malamai suka gani ne, wasu hikimomi ma sai daga baya Allah zai nuna wasu. Ba wanda ya kure hikimar da ke cikin Qur'ani. Sannan ayoyin Qur'ani Allah madaukakin sarki ya yi su da tsari. Ba kamar magana ka ba ne. Ka ɗauko bayani, wani yayi gabas, wani yayi yamma, wani yayi kudu, wani yayi arewa. Wata magana ma ba ta da kan gari. Maganar Allah a tsare take. Shi yasa a cikin suratul Luqman aya ta farko zuwa aya ta biyu.
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Kaga cikin suratul Luqman Allah ya ce alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim. Allah ya ce tilka, wancan littafin ba wai yana nesa ba ne ba. Ana so an maka girman sa ne gashi a hannunka, amma sai aka ci wancan littafin da ta'zimu sha'an dan ka gane ba jarida ba ne a hannunka. Girman Qur'ani yasa aka ce masa wancan littafin ba tilka ayatul kitab. Allah ya ce wancan ayoyin littafin hakim. Allah ya ce mun tsara su, ma'anonin su cike suke, a tsare suke, kuma babu wani wanda ya isa ya zo ya canza ko fataha a wajen kisra ko kisra a wajen fataha. Allah ya ce yana canzawa. Malaman nahawu sai ce wannan ba haka Qur'ani ne kamata ya zama ba. Kana canza fataha, kana canza farkon aya kai ta ƙarshe, kawai sai a ce kai wannan bai ma da zama zancen Allah ba. Kana faɗa za a gani. Shi yasa Allah ya ce mun riga mun gama tsara komai, abin da yake wajen ku shine mu karanta mu aiki da shi. Sannan Qur'ani yana da wata miza kan littafan da suka zo a baya. Allah madaukakin sarki ya zaɓi wannan al'umma, sai ba mu littafin da ya zamanto shi yake ba da shaida akan littafan da suka zo kafin mu, kamar da Allah ya
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب، مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Kaga cikin suratul Ma'ida aya ta 4 Allah yake cewa wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq. Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun saukan maka wannan littafin na Alqur'ani da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi Qur'anin yana gaskanta banda suka zo kamun shi. Shi yasa a cikin Qur'ani za a ga haihuwar Annabi Isa, za a ga ɗaukar cikin Annabi Isa, za a ga haihuwarsa, za a ga maganarsa, za a ga daidai da awarsa, kissar Annabi Musa. Allah ya ce kaga Annabi Isa shi yake littafin Injila, Bible, New Testament. Annabi Musa shi yake littafin At-Taura, Bible, Old Testament. Amma Qur'ani ya zo ya yi bayani akan abin da ya faru Annabi Musa, Annabi Isa, annabawan da suka cikin Bani Isra'ilawa, da shi littafin Injila, da shi littafin At-Taura, Qur'ani ya zo ya magana akai. Shi yasa Allah ya ce wa muhaiminan alai. Qur'ani yana halatto maka At-Taura, yana halatto maka Injila, ya kawo maka abin da yake cikin At-Taura, ya kawo maka abin da yake cikin Injila, kuma ya kawo maka nashi daban. In ba Qur'ani wa sai wannan aikin. Allah mun goya da mu Qur'ani. Sannan Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa duk wanda yake son ya samu tsira gobe kiyama, to hanyar da zai ɗauka straight, babu wani tsammanin ya kauce, sai Qur'ani kawai.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Jayyid. Allah madaukakin sarki ya ce ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara da hablullahi a nan shine Qur'ani. Ku riƙe da igiyar Allah nan, yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara ta da igiyar Allah shine Qur'anin Allah. Sannan idan ka dubawa cikin ihdinas siratal mustaqim wa anna hadha sirati.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Kaga idan ka duba a nan, Allah madaukakin sarki cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce hakika wannan Qur'ani da na saukar, Allah ya ce hanya ce miƙaƙƙiya, ku bi Qur'anin, kada ku bi wasu littafai da koda ne na saukar a da. Allah ya ce yanzu Qur'ani ya riga ya mamaye shi, kadai ake so ku bi. Allah ya sa mu gane. Sannan babu littafi, babu abin da yake tsayayye cak irin Qur'ani, wanda idan ka riga ka ɗauke shi, ka bi karantarwarsa, ka bi tsarinsa, ba za ka taɓa karkacewa ba. Farko suratul Kahfi.
قيما لينذر بأسا شديدا.
Allah madaukakin sarki ya ce Qur'ani, alhamdulillah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Kaga nan Allah ya ce alhamdulillah. Farkon suratul Kahfi Allah ya ce yabo ya tabbata ga Allah. Kamar ka ce wani Allah. Sai Allah ya ce allazi anzala ala abdihi kitaba. Wannan Allah shine wanda ya saukar wa bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafi. Walam yaj'al lahu iwaja, a cikin Qur'ani babu karkata. Sai Allah ya ce wannan Qur'anin qayyiman, Qur'anin a tsaye yake cak. Maganganunsu a tsaye suke, a miƙe suke, liyundira ba'asan shadidan. A cikin Qur'ani akwai wasu faɗakarwa a game da azabar Allah mai tsanani, wadda dukkan mutumin da aka karanta mishi Qur'ani ya ƙi bin karantar Qur'ani, ya ƙi bin Allah, to azaba tana nan tana jiransa. Wa yubashshirul mu'minin, a gefe guda kuma Qur'anin yana bishara ga mu'minai cewa suna da lada mai girma a wajen Allah. Allah ka sa muna cikin masu samun wannan lada mai girma da ke wajen ka ya Allah. Allah ya gaya mana cewa Qur'ani maganarsa daki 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 daki.
إنه لقول فصل.
Ka gani, sai Allah madaukakin sarki cikin suratul Tariq aya 13 Allah ya ce innahu laqawlun fasl. Shi ma Qur'ani da kuke gani, maganganunsa ba magana ne ka ɗan ɗauko ba gama ba ka rikici ba, magana ce wanda ba ta da tsari ba. Allah ya ce maganganunsa daki daki daki, filla filla. Ko da a wata ayar, a wata surar ka ga an ɗauko wani bayani, kai ka san ba a gama ba, Allah ya ce kada ka tada hankalinka, a wani wajen za ka ji sauran bayani. Shi yasa idan muka fara tafsiri za ka ga mun ɗauko wata ayar, misali ko cikin Fatiha da za mu shiga ko Bakara da za mu shiga, za ga mun ɗauko wata ayar, amma sai mu ce wannan bayanin ta bai ƙare ba, sai ga mun yawata cikin sauran surori, sai mu ɗauko sauran bayanan, sai mu haɗa, sai ga faifayin ya fita daidai gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce maganganun da ke cikin Qur'ani fasil, daki daki a rarrabe. Sannan Allah ya gaya mana cewa labarin da ke cikin Qur'ani labari ne mai girma, amma
عم يتساءلون.
Na'am.
عن النبأ العظيم.
Allah ya ce wai ya Muhammad, game da mene suke tambayan ka ne? Su wasu na tambaya wai shi wannan Qur'ani, wai ita wannan maganar, wai shi wannan abin da kake faɗa, wai shi ya Muhammad wannan abin. Sai Allah ya ce wai amma ya tasa'alu, wai game da mene suke tambaya? An naba'il azim, game da wannan labarin mai girma suke tambaya. Qur'ani da kanshi Ubangiji ya tabbatar, Ubangiji ya saukar da Qur'ani ya tabbatar da cewa maganar da ke cikin Qur'ani, labarin da ke cikin Qur'ani labari ne mai girma. Sannan a duk maganganu babu magana mafi kyau Idan kana so ka ji ta sama da Qur'ani. Sannan kuma ita ce maganar da idan kana karanta za ka ga wani sashi na kama da sashi, wannan maganar na kama da wannan.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين قلوبهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Kaga nan cikin suratul Zumar aya ta 23 Allah ya ce Allahu Allah sai da ya kira sunansa ya ce ni Allah ɗin fa nazzala ahsanal hadith. Allah ya ce ni na saukar da wannan zance mafi kyau. Wallahi azim, babu wata magana da ta Qur'ani kyau, babu ita. Shi yasa idan mutum zai jirkita Qur'ani, kana ji zaka san wannan ba Qur'ani ba. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa da alam tara kaifa.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
To ku ji wannan karatu.
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Na'am.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Jayyid. Na'am. Kun ji wannan? Kun ji wannan? Yanzu kana jin wannan magana ka san magana mai. To shi kenan. Arnan garin Madina. Abdullahi abin nan wanda ya ce shi ma annabi Musailama. Ana saukar manzo Allah alam tara kai ba sai shi ma yayi kun sai ya ce ni ma an saukar mun. Me aka saukar maka? Ya ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu ya ya ce giwa giwa, me baka labarin giwa? Wani abu ne mai gajeren jira. Dan Allah yanzu alam tara kai wannan da aka ganta da alfilu malfilu wa ma adraka malfilu sun mai kama. Shi yasa Allah ya ce Allah anzala ahsanal hadithi kitaban. A cikin Qur'ani Ubangiji ya saukar da zance mafi kyau mutashabihan. Allah ya ce wanda sashi shi yayi kama da sashi. Wallahi in muka fara tafsiri ayar Qur'ani, akwai ayar da muka ɗauka kusan sai mun ɗauko surori kusan guda 30, a kowane waje Allah ya magana irin wannan aya. Za ka ga duk sai malami ya karanto su. Aya daban-daban za ka ga mun shiga surori guda 50. Irin ta ma akwai anan, irin ta ma akwai anan, irin ta ma akwai anan, irin ta ma akwai anan. Duk shi yasa Allah ya ce mutashabi, sun yi kama da juna. Mataniya kuma sannan ake koma wajen karanta su. Yanzu a karanta Qur'ani, an jima maka ji kana son karanta, an jima maka ji kana son karanta. Duk abin da ka fara karanta zaka ji ya ishi kama banda Qur'ani. Sannan Allah wa sarki ya gaya mana cewa Qur'ani rai yake mutane. Idan zuciyarka ta mutu, yadda ka san abinci na raya maka gangan jikinka, to shi kuma Qur'ani yana raya maka zuciyarka. Cikin suratul Shura aya ta 52 a wahayna ilayka
وأوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
Ku sunan sai zuwa Allah yake cewa auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu muka yi wahayin wani rayuwa zuwa gare ka. Wannan rayuwar da muka yi wahayin ta zuwa gare Allah ce min amrina, wannan daga cikin al'amarin mu yake. Ma kunta tadri mal kitab, a da baka san menene shi Qur'anin ba ma, walal iman, da baka san me rubutu ba, baka san me karatu ba, baka san me ma Qur'anin ba, amma Allah ya ce gashi mun sauka maka yanzu gashi kana karantawa. Sannan Allah ya kira Qur'ani da suna wahayi. Wa inna
قل إنما أنذركم بالوحي.
Allah ya ce ku saurara ku ji fa a cikin suratul Anbiya aya ta 45 Allah ya ce kul ce ne musu ya Muhammad inna ma unzirukum bil wahyi. Ku sani fa kadai da cewa ina muku gargaɗi ne da wahayin da Allah ya saukan mun na Qur'ani. Kiran duk maganganun da kuka ina yi ba magana ta bace, ba so na ba ne, ba sashi ba ina ba ne. An manzo Allah ya ce wannan wahayi ne Ubangiji ya mu. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa Qur'ani balarabe na daga cikin sifarsa Balarabe ne. A ba su aya, suratul Yusuf.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Yusuf aya ta baya.
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لقوم يعقلون.
Kaga idan ka duba cikin suratul Yusuf, Allah ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Sai Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce hakika mu muka saukar da wannan Qur'anin balarabe la'allakum taqilun. Allah ya ce domin ku hankalta ne aka saukar da shi balaraben ne. Shi yasa daga cikin sifarsa Qur'ani balarabe. An gane? Sannan dukkan mutumin da yake so ya samu lura na ina komai zai ciki, shin duk abubuwan da ake yi suna da inda za a ciki? Idan kana so ka samu lura ta ƙarshe, to ka samu Qur'ani.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Kaga cikin suratul Jasi aya ta 20 Allah ya ce hadha basair. Shi ba Qur'anin nan wani abun lura ne ba. Ba a so idan ka zo kana karanta Qur'ani ka karanta idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih. Kai ma baka fahimci me ka karanta ba, baka lura da abin da ka karanta ba, baka gane me ka karanta ba, a so. An fi so ya zama a cikin Qur'anin kana da lura, kana da kula a abin da kake karantawa. Sannan Allah sarki ya saukar da Qur'ani domin ya zama abin bayani ga mutane. Allah ya bayanin addininsa ga mutane, ya yi bayanin tarihin abubuwan da suka faru gaba a baya ga mutane, ya yi bayanin aljanna ga mutane, ya yi bayanin wuta ga mutane, ya yi bayanin su karan kansu mutanen ma Allah ya gaya musu su wane ne wai haza bayan Ali Imran. Haza bayanin nasu.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Kaga cikin suratul Ali Imran aya ta 138 Allah ya ce hada bayanun linnasi. Shi ba Qur'anin nan ba wani abu ba ne face bayani yake dalla dalla ga mutane, wa hudan kuma shiriya ne, wa mau'izatan kuma wa'azi ne lil muttaqin ga masu kiyaye dokokin Allah. Shi yasa dukkan mutumin da yake neman kowane irin bayani, bayanin duniya, bayanin lahira, bayanin aljanna, bayanin kai karan kanka kai waye ma, ka karanta Qur'ani. Allah za ka je da Allah ya ɗauko halittar ka tun daga ɗigon mani har zuwa lokacin da ka tsufa, ka tankwashe, ka koma yaro, aka saka a rami. Qur'ani zai maka wannan bayanin dalla dalla. Shi sa Allah ya ce haza bayanin linnas. Shi ba Qur'ani yana bayani ne dalla dalla ga mutane. Duk wani ilimin duniya, duk wani ilimi na physics, na chemistry, astronomy, MBBS, kai duk wani ilimi da ka sani a duniya babu ilimin da babu shi a cikin Qur'ani. A cikin Qur'ani aka same shi. Yasa Qur'ani gaba ɗayan sa ilimi ne. Shi yasa Allah ya ce man ja'aka mau'izatun min
فمن جاءك
man hajjaka fi min ba'di ma
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم.
Kaga cikin suratul Ali Imran ayat 61 Allah ya ce man hajjaka fi, ya Muhammad, duk wanda ya jayayya da kai min ba'di ma ja'aka min ilm, a bayan wannan ilimi ya zo maka na Qur'ani, Allah ya ce babu matsala, fa qul ta'ala, ce ne musu kawai ayi gangami mana, na duwa abna'ana wa abna'akum, mu kira mutane na, in kira yayana, ku kira yayan ku, za ta kuma da tsini me gaskiya Allah zai fitar da shi. Ai manzo Allah ya ce wa Yahudawa, tunda kun ce wannan Qur'ani ba gaskiya ba ne, ba daga Allah ba ne, kuna jayayya da ni kai, kuna musu da ni kai, babu matsala. Kowa ya tattaro iyalansa da matansa a zo mu zauna, ni ma zan tattaro nawa iyalan da matan a zo a yi tofin alatsi ne, mai ƙarya ɗan wuta a wajen ya mutu. Yahudawa suka ce, suka yi mitin, suka ce shi ko wannan abin da Muhammad yake faɗa fa gaskiya ne, in muka yi fa mu za mu halaka, dan haka kar mu. Suka ce ya Muhammad, mun yi saranda, ba za a yi ba. Kenan Qur'ani gaskiya ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Duk labarin da ke cikin Qur'ani gaskiya ne. Yusuf, inna hada.
إن هذا لهو القصص الحق.
Kaga nan Ali Imran ayat 62 Allah ya ce inna hadha lahu al-qasasul haqq. Allah ya ce hakika lalle fa Qur'ani, duk labaruka da ke cikin Qur'ani, Allah ya ce al-haqq, duk labaran Qur'ani gaskiya ne.
Muka faro Bakara, za mu shiga kissar munafukai, za mu tuna kan kissar Annabi Adam alayhi salatu wassalam, mu zo mu tuna kan kissar Habil da Qabil, mu tuna kan Annabi Musa alayhi salatu wassalam da mutanensa game da mutuwar wani, mu tuna kan Annabi Muhammad, Annabi Isa, Annabi Zakariya. Allah ya ce duk wannan labarukan da ke cikin Qur'ani qasasul haq. Allah ya ce labarukan nan na gaskiya ne. Duk mutumin da yake neman shiriya lokaci ɗaya bai ɗaya, to yi Qur'ani. An gane inna hadha alquran.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Haka cikin suratul Isra ta 9 Allah ya ce inna hadha alquran, lalle ku sani wannan Qur'ani, yahdi lillati hiya aqwam. Allah ya ce yana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake mafi dacewa, mafi ƙarfi. Duk wanda ya shirya Qur'ani, wallahi ba zai bata ba. Allah ya sa mu gani. Sannan abun mamaki, dan adam sai a karanta masa Qur'ani sai ya zama bai yi mamaki ba, aljani kuma sai ya ji Qur'ani sai ya yi mamaki. Aya farko cikin suratul Jin.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Ai ka ji aljani ba. Mutanen garin Makka, annabi ya karanta musu Qur'ani, ya musu ruwan ayoyi, suka ce kai, wannan kawai waƙa yake, wannan tsafi ne, wannan bokanci ne, wannan ƙarya ne, wannan sashi ne. Suka ƙi karɓar Qur'ani. Duk yadda Qur'ani yake da fasaha, ba su yi mamaki ba, ba su ga irin abubuwan izina da Allah ya sa a ciki ba. Manzo Allah ya tsaya a gona a garin Taif, yana sallah asubahi, yana karanta Qur'ani, kawai sai aljanu sun zo wucewa. Wai sarafna.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
To kaga bayan sun ji Qur'anin, sai Allah ya cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Annabi ya ce kul ce ne musu. Allah ya ce, annabi ya ce an mun wahayi, uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Wata wagan mala aljanu sun ji karatun Qur'ani da nake yi. Mutanen garin Makka na yawa sun ji karɓa, amma gashi aljanu sun ji, fa qalu, sai suka ce kai, wannan Qur'anan ajaba, wannan abin karantawan kai yana cike da ban mamaki. Ka duba yadda Ubangiji ya zuba ayoyi cikin Qur'ani. Wata aya sai ya ganta ya kankanuwa kamar sun manazar, wata aya kuma sai Allah ya ta balle ɗaya za ta da yanki. Duka Qur'ani da suke ba. Wata ganta rabin safwa, wata aya ɗaya, wata rabin layi, wata ma harafi biyar ne, sun manazar harafi biyar ce. Suka ce ka inna samina Qur'anan ajaba. Gaskiya mun ji wani abun karanta Qur'anin nan yana cike da ban mamaki. Wallahi za ku sha mamaki muka fara tafsirin suratul Fatiha. Abinda za mu cire matsaloli kai da ke cikin suratul Fatiha, za mu cire matsala ta fa 50. Alhamdulillah, ba zuwa wala zalim a cikin zaka mun za mu fahimci kaza, za mu ƙara ɗaukan kaza, za mu ɗauki ilimin kaza a ayan nan, za mu fahimci kaza. Idan Allah, idan ba maganan Allah ba, waye isa yi magana aya 7 a dinga ciro ilimin muka babu adadi? Ai sai Qur'ani. Sannan Allah ya ce dukkan mumini Qur'ani abin gargaɗi ne gare shi a cikin suratul Haqa ya ta 48.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Allah ya ce wa innahu latadhkiratun lil mu'minin. Allah ya ce lalle fa Qur'ani abin gargaɗi ne ga mu'minai. Dukkan wani mumini da yake son ya samu abin gargaɗi, to ya kama Qur'ani. Sannan Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cikin Qur'anin nan kaka daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa babu ƙarya, gaba ɗaya gaskiya ne. Cikin suratul Zumar aya 33, wallazi ja'a bis-sidqi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Kaga Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya zo da gaskiya, shine Qur'ani, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata Qur'ani. Allah ya ce ulaika humul muttaqun, wa'annan wanda aka ba su Qur'ani suka yadda gaskiya ne, suka gaskata kuma suka yi aiki da shi, Allah ya ce kai, wa'annan su ne cikakken masu kiyaye dokokin Allah. Cikin Qur'ani zaka ji za mu dinga ɗaukar hukunce-hukunce, kamar za mu ce hukuncin mazinaci a zane shi, hukuncin barawo a yanke masa hannu, hukuncin wanda ya kazafi a mai bulala 50.
Allah ya ce duk abin da ka ji a cikin Qur'ani ya hukunce hukunce, Allah ya ce adalci wa tammat.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
An'am aya 15, Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika. Kalimomin Ubangijinka da ke cikin Qur'ani sun cika da gaskiya wa adlan, kuma sun cika da adalci. Wallahi da a ce yanzu za a samu saurayi ɗaya ya yi zina, a ciro shi ranar Juma'a bayan an yi sallar Juma'a mai bulala 100, ba wanda zai sake zina cikin samari. Da sai ta rabu Allah. Mutum ya je ya sace handset ɗin mutum, a yanke mai hannu, yanzu yana tafiya kullum hannunsa a yanzu za a gaisa ya ma haka. Jare hannun bai ci ya ji ciwo ne. Barawo ne, kai ka san barawo ne. Waye zai sake sata dan Allah? Shi yasa Allah ya ce adilan. Hukuncin da ke cikin Qur'ani Allah ya ce adalci ne, babu zalunci a cikinsa. Sannan Qur'ani duk wanda ya bi shi a cikinsa akwai bishara Allah ya cewa duk wanda ya bi shi zai samu kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratul Naml aya ta 1 zuwa aya ta 2 Allah ya ce qasim tilka ayatul Qur'ani kitabun mubin.
طاسين تلك آيات الكتاب المبين.
Ayatul Qur'ani.
تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Hudan.
هدى ورحمة.
Bushra.
هدى وبشرى للمؤمنين.
Da kuma kabba. Kasance. Yana ƙoƙari ma. Muka ɗauko yanzu wani an da azumin nan aya da yin ya sai kuma janna. Allah ya biya shi. Allah wani sarki ya tabbatar da Qur'ani shiriya ne. Kuma sannan kuma albishir ne, shi yasa Allah ya ce qasim tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Allah ya ce wancan ayoyin Qur'ani ba ayoyi ne, Allah ya ce daki daki a bayyane. Sai Allah ya ce abin da yake cikin Qur'ani gaba ɗaya hudan shiriya ne, babu abin da yake cikin Qur'ani illa shiriya. Kai kaza, kar kai kaza, kai kaza, kar kai kaza, kai kaza, kar kai kaza. Daga shi gaba ɗaya Qur'ani. Allah ya ce shiriya ne wa bushra. Allah ya ce sannan bishara ne ga mu'mini. Dukkan mumini a cikin Qur'ani ya samu albishir din cewa in har ya mutu aljanna zai tafi, ikon Allah. Mumini da wannan tabbacin. In dai yana da bishara cewa in ya bi Allah, ya bauta wa Allah sau da kafa, ya bi Allah yadda Allah ya tsara, Allah to ya masa albishir da ba zai yi wahalar ibada a gidan duniya kuma ya je lahira ya sake shan wahala, Allah ba zai haɗa masa azaba guda biyu ba. Yadda ka ibada a nan, to a lahira kuma Allah ya ce za ka dusa. Allah ya ce wa bushra. Qur'ani bishara yake ga dukkan mumini cewa yana da gidan aljanna kuma zai samu tagomashi a gidan aljanna. Allah ka sa muna ciki ya hayyu ya qayyum. Qur'ani wani abu ne mai girman gaske. Shi yasa Allah bai tashi ambatansa sai kira shi da al-Majid.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
A cikin suratul Buruj aya ta 21 har zuwa ta 22 Allah ya ce bal huwa qur'anun majid, kusan da cewa fa shi wannan alqur'anin abu ne mai girman gaske. Fi lawhin mahfuz, Allah ya ce yana cikin wasu alluna a sama, wadda wannan allunan cike suke da tsaro. Mala'iku ne suke gadin su, mala'iku ne suke kula da su. Gaba ɗaya kewayen inda lauhin mahfuz yake, Allah ya ce gaba ɗaya mala'iku ne ke kula da wajen. Waye isa ya je ya goge ko ya sa corrective fluid ko ya sa reza ya kankare gyara? Waye sai je wajen? A nan an sa polisa da sojoji ma kasu zuwa waje, ballan na mala'iku suna gani. Yanzu misali a ce kana da access da zaka je ka wajen ma, mukaddara ka tafi wajen, shi kenan an ji ka je da lauhin mahfuz yake, kana zuwa wajen sai ga mala'ikan mutuwa ya ma zuru da ido. Za ka karasa ce kana kai kafa ina zara nan, sai ka ce salamun qaulan, babu na koma. To Allah ya ce kewaye yake, cike yake tsaro na mala'iku. Sannan a gefe guda, shi yasa kai shi Qur'ani ya tsari, idan ya gatsa sai ya hura. Shi Qur'ani ya ga ke nabi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Mun ji gefe ɗaya to ne ba.
وأن عذابي هو العذاب العليم.
To shi a Qur'ani yake, Allah ya ce yi bayani ga bayina anni ana al-ghafurur rahim, ni fa mai gafara ne daga dukkan zunuban bayi, To amma ka san wani ne wannan sai ce, ah, to Allah ya ce shi ne mai gafara ga dukkan zunubai, sai ya ce to shikenan kawai ruwa ta sha, bari ya kwanta ba. Sai Allah ya ce to kuma a gefe guda in yana gafara fa wa anna azabi, idan ka ce bari ka je ka yi sabo wai ni mai gafara sosai ne, ba kowane zunubi in zunubin ma kafin da yafe sai na ga dama. Allah ya ce kuma a gefe guda azaba ta huwa azabul alim. Allah ya ce tana da zafi, kada ka yi ce za ka tsokano ni. To kamar yadda ka ji mun yi magana akan Qur'ani yana bushara ga mu'minai cewa in suka bi Allah za su samu aljanna, za su samu ta goma shi gobe kiyama. To Allah kuma ya ja kunni. Kamar cikin suratul Fussilat, suratul Fussilat aya ta 1 zuwa aya ta
حميم.
Kitabun Fussilat.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Bashiran.
بشيرا ونذيرا.
Ya isa. Kaga a nan Allah ya ce Hamim kitabun fussilat ayatu. Allah ya ce shi wannan Qur'ani ko littafi ne wanda fussilat ayatu. Ayoyinsa an jera su daki daki. Qur'anan arabiyyan, abun karantawa ne balarabi kai da qaumin ya'lamun. Allah ya ce ga mutanen da suke da sani. Shi yasa wanda ya fi kowa mora addini shi ne kowa fahimtar Qur'ani. Idan kana karanta Qur'ani sai ka ji wani daɗi a ranka. Sai ka ji ba abin da yake damun ka. Idan ka shiga matsala, ka shiga damuwa, sai ka tuna Annabi Yusuf an kulle shi a prison shekarar sa kusan 10. Idan ka shiga cikin damuwa sai ka ji an ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Za ka kashe kanka ya Muhammad kawai da sun yi imani. In ka shiga cikin damuwa sai ka tuna manzo Allah baya bacci saboda damuwa. Idan kana cikin talauci sai ka tuna ga manzo Allah gidan shi kwana 60 ba a dafa abinci. Qur'ani ya maka wannan bayanin dalla dalla. Shi yasa Allah ya ce fussilat ayat Qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Allah ya ce ga masu sani su suke moran Qur'ani. Allah ya ce bashiran, Al-Qur'ani yana bishara ga dukkan mutanen ƙwarai zuwa ga alkhairin da za su tarar gobe kiyama, wa nazir. Allah ya ce kuma yana gargaɗi ga kar mutum ya kuskura ya shiga gonar Allah. Tilka hududullah.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Ɗaya ba.
تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Haka sai Allah ya ce to iyakokin Allah ne, kada ku ji Allah yana da rahama da jin kai, sai Allah ya ce amma iyakokina fala taqrabu ba. Allah ya ce abin da nace kar ku yi, Allah ya ce kar ku zo kusa da wajen. An gane? Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wala taqrabu al-fawahisha.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
To shi laifi a wajen Allah zunubi. In Allah ya ce maka wannan laifi ne, to abin da Allah ya ce ne kar ka ji kusa da wajen. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina. Sai Allah ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Sai Allah ya ce iyakokin Allah ne, kada ku je kusa da su. Zina kar ka je kusa da ita. Caca kar ka je kusa da shi. Giya kar ka je kusa da ita. Fala taqrabuha. Amma abin da Allah ya ce ma ka yi, to sai Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Sallah aka ce kai da asuba raka'a biyu, to kai raka'a biyu ka tsaya. Azhar aka ce kai raka'a huɗu, to kai huɗu ka tsaya. Ba a so ba Allah kuskure ma ka ce to ni da asuba ina tashi jikina da ƙarfi, bari yi huɗu, sai kai huɗu. Isha kuma ka ce na je na yi faskare, na je na yi moya, na gaji, ta asuba bari yi swap. A madadin asuba sai na yi isha, a madadin isha na yi. To sai Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Kar ka ketara, ka tsaya inda Allah ya tsaya. Allah ka ba mu daman tsayawa.
Amin.
Sannan kissan da ke cikin Qur'ani gaba ɗaya Allah ya ce kyawawa ne. Shi yasa babu wata kissa a Qur'ani wanda za mu zo mu ɗauko labarin ta. Idan muka shigo kissosin Qur'ani za ka na ganin abin kaman gashi nan a gaban ka. Yanzu da ikon Allah muna fatan Allah ya ba mu dama a bana mun iya gama suratul Fatiha, za mu yi mu fara suratul Baqara. In muka zo kissar Annabi Adam, bi iznillahi ta'ala za mu na ganin kaman ga Annabi Adam din muna rayuwa da shi. To shi yasa Allah ya ce kissosin da ke cikin Qur'ani kyawawa ne. Ya zo cikin suratul Yusuf ƙarshe na hannu kusu alaika.
نحن نقص عليك أحسن القصص.
Bima auhayna.
نحن نقص
Su aya ta uku, nahnu naqussu alayka ahsana.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Kaga anan cikin suratul Yusuf aya ta 3 sai Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Allah ya ce ya Muhammad, mu ne muke labarta maka kissosi mafiya kyau. Duk wani mutum da zai baka labari, dole a cikin labarin ka yadda akwai ƙarya. Kowaye ba kar ka ce ruwa wula. Wallahi azim, yanzu abin da ya faru a nan, iya abin da na faɗa, sai ka je ka ce za ka isa, ba ka isa ka faɗi kalma to kalma da na faɗa ba, ko za ka isa? Idan abu ya faru aka yi hatsari ko ga abu ya faru, ka isa ka faɗi yadda ya faru word to word? Dole akwai ɗan abin da za ka ɗan ƙara, akwai abin da za ka ɗan, to kissar ba za ta yi kyau ba inda a ce za a ga abin exactly. To amma Qur'ani fa, yadda abin ya faru haka Allah yake baka labari. Shi yasa Allah ya ce ahsan qasas, kissosi mafiya kyau. Sannan wani abu da za mu cike da shi shine Qur'ani yana wani waje ne mai tsaro, sannan maɗaukaki ne kuma matsaftaci ne, kamar da Allah ya ba mu labari cewa fi suhufin
في صحف مكرمة.
Jayyid.
مرفوعة مطهرة.
Na'am.
بأيدي سفرة كرام بررة.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.